الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 23 ga watan Rajab, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 91 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Ma'ad, Muktasar Zadul Ma'ad na Muhammad bin Abdul Wahab, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya Sunna da ke cikin birnin Kano, Nigeria. Muna fasali da yake magana akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karantarwarsa akan al'amarin jihadi da yaƙuƙuka na musulunci. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani kamar yadda muka tsaya a satin da ya wuce, Ibn Qayyim ya kawo cewa shaidan yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen hana mutane su yaƙi son zuciyarsu, wanda shine babban jihadi. Yace inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Malam ya ce wal amru bi ittikhadhihi aduwwan tanbihun ala istifraghil wus'i fi muharabati, fa hadhihi thalathatu a'da umira al abdu bi muharabatiha wa sullitat alayhi imtihanan min Allah wa utiya al abdu madadan wa quwwa wa buliya ahadu al fariqayn bil akhar wa ja'ala ba'dhum li ba'dhin fitna liyabluwa akhbarahum فأعطى عباده الأسماع والأبصار والعقول والقوة، وأنزل عليهم كتبه وأرسل إليهم رسله وأمدهم بملائكته وأمرهم بما هو من أعظم العون لهم على حرب عدوهم، وأخبرهم أنهم إن امتثلوا لم يزالوا منصورين على عدوه وعدوهم، وأنه إن سلطه عليهم فلتركهم بعض ما أمروا به ثم لم يؤيسهم، بل أمرهم أن يداووا جراحهم ويعودوا إلى مناهضة عدوهم بصبرهم، وأخبرهم أنه مع المتقين منهم ومع المحسنين ومع الصابرين ومع المؤمنين، وأنه يدافع عن عباده المؤمنين ما لا يدافعون عن أنفسهم، بل بدفاعه عنهم انتصروا، ولولا ذلك لاجتاحهم عدوهم. Malam yake cewa Allah da ya umarni cewa wato a riƙi shaiɗan a matsayin abokin gaba, yana nufin a zuba dukkan dama da aka samu wajen yaƙar shaiɗan ɗin, ma'ana kada a yi masa da wasa. Idan za a zo faɗa da shaiɗan, to a yi faɗa da shi da gaske. Duk wanda ya zo faɗa da shi da wasa to zai kada shi. A yi istifraghil wus'i fi muharabati, duk iya damar da ka samu na yaƙar shaiɗan to kai amfani da ita. Akwai abokanan gaba guda uku da aka jarrabu mutum da ya yi ƙoƙari wato ya yaƙe su, kamar yadda muka yi bayani a satin da ya wuce. Akwai ranka, akwai ainihin wato a shi kansa wato shaiɗan, akwai abokin gaba na kafirci, abokin gaba kafiri, akwai ranka, inna nafsa la'ammaratun bisu'i, akwai kuma shaiɗan. Waɗannan abubuwa guda uku dole ne mutum idan zai rayu sai ya yaƙe su.
An jarrabu bawa da yaƙe su. In ka yaƙi son zuciyarka, to akwai kuma abokin gaba, sannan kuma akwai shaiɗan. Abin da ake so ka gane, duk da aka ce ka yi jihadi, ka yi jihadi, to akwai fa jihadin yana da buƙatar a fahimce shi. Abokanan gaba ne guda uku aka ce ka yi jihadi a kansu. To me yasa mutum kullum sai ya rakkaza ya mai da zancensa da tunaninsa kullum akan abokin gaba guda ɗaya? Mutane sai su ɗauka kawai jihadi shine ka ɗauki makami ka yaƙi kafiri shi kaɗai. To ina sauran guda biyun? To ilimi shine zai bayyana ma haƙiƙanin me ake nufi, kuma ya bayyana ma yadda sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka yi nasu jihadin, kuma mu yi koyi da su shine za mu samu nasara. Akwai zuciyarka. Kun san ba yanda za a yi mutum ya rayu hanya ta ƙwarai in bai yaƙi son zuciyarsa ba ko? Kuma kullum in mun biye son zuciyarmu za mu halaka. Akwai abokin gaba ado kafiri, wannan dole sai mun masa shiri mu yaƙe shi akan danne mu da zai yi hana mu yi addininmu. Kamar yadda su ma kullum ƙoƙarinsu su murƙushe musulunci, su hana musulunci yin aiki. To akwai wani abokin gaban na uku shine shaiɗan. To in an ce a yi jihadi, to ana buƙatan waɗannan gaba ɗaya sai an taɓa su. To kaga akwai aiki a gabanmu kenan. To malam yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya waɗannan abubuwa suna da saiɗara da wato da fifiko akan mutum saboda jarraba. Wa sullitat alaihim tihanan min Allah. Jarrabawa ta Ubangiji sai yasa sai kayi da gaske ka yaƙi son zuciyarka. Jarrabawar Allah yasa sai kayi da gaske ka yaƙi shaiɗan. Haka kuma sai kayi da gaske ka iya yaƙar abokin gabanka kafiri. To Allah ya sa waɗannan suna da ƙarfi a kanmu saboda Allah ya jarrabe mu. Amma Allah ya ba wa bawa tallafi da ƙarfi. Wa utiyal abdu madadan wa quwwa. An ba shi madad, tallafi, agaji, wa quwwa da ƙarfi, tallafi daga gare shi. In kun tuna yaƙin Badar, Allah ya turo mala'iku sun taya annabi yaƙi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba wa mumine ƙarfi, ya ba su lafiya, ya ba su fawa a tattare da su, ko dai ƙarfin mulki ko na sarauta ko na gangan jiki ko na lafiya. Allah ya jarrabi ɗaya ɓangare da ɗaya ɓangaren, ya jarrabi mutum da kafirai, mutum musulmi da kafiri, ƙungiyar kafirai da kuma ƙungiyar musulmi. Ko ka ce Allah ya jarrabi wato zuciyarka da shaiɗan, dole sai ka yi da gaske. Wa ja'ala ba'dahum li ba'dhin fitna. Allah ya sa sashin su da sashin su ya zama mai fitina, abin jarraba. Liyabluwa akhbarahum, dan Allah ya jarrabe su ya ga me za su ce kuma ya za su rayu. Allah ya ba wa bayinsa ji, ya ba su gani, ya ba su hankali, ya ba su ƙarfi. Fa'ata ibadahu al-asma'a da al-absara da al-uqula da al-quwa, ƙarfi. Wa anzala alaihim kutuba, Allah ya saukar wa da bayinsa da littattafai. Sufi Ibrahim wa Musa, Attaura, Linjila, Zabura, Qur'ani, duka ya turo da manzanni. Wa amaddahum bi mala'ikati, ya taimake su da mala'iku suke ta saukar da wahayi, suke tare da su bayin kuma a lokacin da duk suke tasarrufi. Kowane mutum a tattare da mu ɗin yana da mala'ika mai kulawa da shi, saboda gata da Allah ya ma. Haka ɗauka haka kake tafiya. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai mala'iku masu kulawa da ɗan adam. Duk zurubtu da zirga-zirgar da mutum zai yi, waɗannan 'yan gadi ne musamman an halicce su ne kawai don kai. In ka mutu sai su tafi wani aikin kuma na Allah.
Dan a nuna maka Allah yana kula da kai, yana sane da duk abin da kake yi. Komi da kaga mutum yana yi, wallahi mala'iku suna rubutawa. Ka yi mai kyau ko kar ka yi mai kyau. Amma za ka gane bayani ranar da ka mutu, ka ji tukwane a kanka, ka tabbatar kana kwance a kabari, to za ka gane wannan jawabin da ake gaya maka gaskiya ne. Ya ce wa amarhum bima huwa min a'zami al-auni lahum ala harbi aduwwihim, ya umarce su da mafi girman, wato mafi girman taimako gare su wajen yakar abokanan gabansu. Qur'ani ya yi mana wannan bayani kuma ya gaya mana wa akhbarahum annahum in imtathaluhu lam yazalu mansurina. Allah ya gaya wa muminai bayi in sun misalta abin da aka ce su yi ba za su gushe ba, Allah zai taimake su ala aduwihi wa aduwihim, akan abokin gabansu kuma abokin gaban Allah shine shedan. Ya saukar da shedan kuma ya gaya muku ya ake a yaƙi shedan. Wa annahu in sallatahu alaihim falitarkihim ba'd ma umiru bihi. Ibn al-Qayyim ya ce idan har kuka ga Allah ya dora shedan akan ku, to kun bar abin da Allah ya ce ku yi ne. Duk lokacin da kuka shedan yayi nasara akan ku, to saboda falitarki kun ma umirtum bihi ne, dan kun bar abin da aka umarce ku da shi ne. Daman ɗayan biyu ne, ko ka bi Allah ko ka bi wani Allah. Idan ka bi Allah sai ka samu taimako. Yayin da kuka ƙi bin Allah sai Allah ya kawo muku waɗanda za su yi ta murƙusa ku, su ta kama muku dokoki dole ku bi. Ba gashi muna gani ba, ku yi kaza ku yi kaza, kuna ba za ku yi ba, sai su kafa doka kuma dole sai kun yi. A hankali hankali ba kwa son abun, kuna ganin abun halaka ne, kuna ganin abun bala'i ne, kuna ganin abun musiba ne, kuna ganin abun mutuwa ne. An taba jarrabawa an gani, an kashe mutane, an halaka, kuma an dawo da abun, kuma an ce sai an yi. A sa kuɗi ana ta talle a wayan kama ana turo maka, ka fa shirya za a maka wannan abun. Kuma za a zo lokacin da sai an maka dole dole. Sai dai kawai wannan Allah da ya halicce ka kuma shi ya san hanyar da kuma zai iya me, zai iya kare ka. Amma sun gama shirya mana su halakar da mu, su taɓar da mu, su ƙarar da mu, su rage mana yawa. To za su yi mana duk abin da za su yi mana. Da a ce mun bi Allah yadda ya kamata, to da sai Allah sa musu tsoronmu a zukatansu. Haka annabin rahama ya faɗa. Idan kun bi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya tsoron ku a cikin zukatan abokanan gaban ku. Idan kuma kuka sa hubbu duniya wa karahiyatil maut, tsabar bala'in san duniya da ƙin mutuwa, tsabar bala'in san duniya da ƙin mutuwa, to annabi ce wala yanzi anna Allahu, da sannan Allah Tabaraka wa ta'ala wallahi sai ya cire kwarjininku a cikin zukatan abokanan gabanku. Za ku zama ba ku da kima a ko'ina, sai an yi mai da ku baya saboda kun bar asalinku, kun bar tushenku. Na sha faɗa, ina maimaitawa a karatu, ina faɗa, wallahi al'azimu musulmi mun ci baya da yawa, kuma yaƙi ya ci mu har gida a garurrukanmu, a inda muke da ‘yanci, muke da iko, muke da dama. Wallahi akan sana'a kaɗai malam sai ka fasa kuka kaga ci bayan da muka yi. Amma muna gadara muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza a kasuwa kawai. Wannan karatun kuma 'yan kasuwa su za su fi gane shi. Yanzu da yawa daga cikin abubuwan da kuke ta amfani da shi a gidajenku, a kamfanoninku, a wuraren sana'o'inku na larura ne, kullum kuna da buƙatarsa. Wallahi malam ba ku ne kuke kawo shi ba. Kuma rana ɗaya idan aka ce ba za a kawo shi ba, an mai da ku bayi a kai, kuma ba ku san sirrinsa ba, sai yanda aka ɗauko shi aka kawo muku. Amma kuna gadara ku musulmi ne, kuna gadara kuna da yawa, kuna gadara kuna da kuɗi, kuna gadara kuna da masu mulki, kuna gadara kuna da masu sarauta. To wannan yaƙin da ake cewa abokin gaba zai yaƙe ka, ku ne ha ku musulmi, ku ne kuke tunanin, galiban kuke tunanin an ce yaƙi yaƙi, yana tunanin a ɗauki makami a yaƙi abokin gaba. Su tuntunin ba da wannan suke tunani ba, su suna da hanyoyi dubu miliyan da suke yaƙar mu.
Yanzu misali, a Kano muke karatun nan. Kano a Afirka gaba ɗaya tushe ne na kasuwanci. Kasuwa dai Allah ya sa ta a garin nan. Mutane da yawa Allah ya musu arziki a garin nan, da baƙi da 'yan gari, kuma ba su gushe ba suna cin arziki. Duk wanda ya shiga garin nan ya ga kasuwannin garin nan, ya ga ana hada-hadar kasuwa, lalle ya san ana juya kuɗi a garin nan. Amma 'yan garin nan mutum nawa ne suke da tushen kasuwancin, zuciyar kasuwancin mutum nawa ne? Suwaye suka riƙe kasuwar, suke riƙe da kasuwar, suke running ɗin business ɗin, kowane irin business da babba da ƙarami, mutum nawa ne musulmi? Ban ce ku je jihohinsu ba su can, ban ce ku je can ba, anan. Yanzu duk kayan wuta, duk wani fitila da ka gani anan, da fanka da socket da wayar lantarki da waye da sauransu, ba mu bane. Kun yadda? Ko akwai tattaunawa? An riga mu, ba mu bane. Muna maimaita muna faɗa ne don masu kuɗin mu su yi zuciya su rinka buɗe business. Yanzu akwai laifi in mutum ya zo tsakiyar garin nan cikin manyan shagunan na ya buɗe babban guri na sai da kayan wutar lantarki? Ka sayi waya, ka sayi ƙwan lantarki, ka sayi kayan kwalliya, fankoki brand brand kala kala, akwai laifi? Ba za su yi ba. Dole sai dai ka tafi Sabon Gari ran Lahadi. Baraji yanzu yau ɗin nan akwai abin nan nema yau ɗin nan na gyaran mota. Musulmi ma da yawa, yau Lahadi ne mu ba mu fitowa. Banzan bazara, baka da wayo. Me kai kuma me ribar ka na kin fita ran Lahadi? Ka ce kaza sai a ce a yau Lahadi malam. Ka ce kaza sai a ce a yau Lahadi malam. Ka ce kaza sai a ce yau Lahadi. Mun taru muna tarayya da su. Ka ji ɗaya? Wutar lantarki, duk abin da ya shafi kayan ruwa, plumbing materials, kan famfo, robar famfo, wane ne, anything pertaining plumbing, ba mu bane. Tankuna da ake zubawa a garin nan ana gina gidaje na alfarma, ba ana saka tankuna ba, a wurin su za ku je ku siyo. Ba su ci ku da yaƙi ba. Abu na uku, duk wani gini da za a yi rodi, tun daga kamfanin da yake rodin da dilolin da suke sayar da rodin, majority ina gaya muku manyan 'yan kasuwan wanda suke juya harkar wannan business din duk ba musulmi ba ne. Kuma a nan garin da ake gadarar garin kasuwanci ne, ba mu ba ne. Duk wani ƙarfe da ka sani na gini, duk kayan walda, duk wata ƙofa da ka sani za a yi da ƙarfe, ko pure black ko China ko waye da sauransu, duk ba muna yin gidaje ba, ba muna yin kofofi ba, muna wanduna ba, ba muna kaza ba, duk ba mu bane. Gilas, duk wani gilas da ka sani ba mu bane, ba mu ne ba dilolin. Magani da ake sha, kuna irgawa kuwa? Magani da abin yana damuna ne, sai na faɗa kafin na mutu, sai na amayar da shi. Yawwa, don ya shiga tarihi mu sani cewa wasa ma muke. Muna wai mutane suna tsammani kishin addini, kishin addini, ka ɗauka kishin addini a masallaci ne kawai, ka ce Allahu akbar shine da dukiyar ka ma za ka yi wa Allah aiki. Duk wani gilas da ka sani a zuwa da shi garin nan ba mu bane. Ina gaya muku, in nace muku Kano fa duk kusan Afirka ɗin nan, ƙasar Hausa da waye, anan ake sayan kaya. Kamaru Kano ce feeder ɗinta, Niger Kano ce feeder ɗinta, Chadi Kano ce feeder ɗinta, wane ne Kano ce feeder ɗinta. Duk ba mu bane. Duk wata taya ta mota, taya ba akwai motoci a garin nan ba? Ba kuna da motocin miliyan 40, miliyan 80, miliyan 100 ba? In taya ku ta mutu, can kuke tafiya ku je ku siyo. Ba musulmi bane dilolin. Ban ce ba musulmi kwata-kwata ba a cikin lissafi na, akwai su amma ba su da yawa, ba su da ƙarfi. Duk wani spare part na mota, in mota ta lalace, spare part na mota in ta lalace, duk ba musulmi bane, sai kaɗan a cikinsu. Ba akwai adaidaita sahu a garin nan ba? Kana irga adaidaita sahu guda nawa ne? To duk mafi rinjayen dilolin da suke shigo da adaidaita sahu Kano ba musulmi bane, ba musulmi bane. Ai kana adaidaita sahu, ai ka je ka siyo adaidaita sahu, ina ka tafi? Sabon Gari ka tafi. Gurin Inyamuri ka je, yana zaune da katon tumbi, ya sa ma farashi take, za su ƙara su rage in sun ga dama. Ba ku bane, kaɗan ne a cikin ku suke yi. Waɗannan 'yan misalai ne na gaya muku. Kwamfuta, duk kayan kwamfuta ga baki ɗaya da ake sayarwa a jihar Kano, mafi rinjaye ba musulmi bane dilolin.
Ina gaya muku manyan diloli da suke shigo da wannan harkar, suke shigo da shi, ba ni sunan shi, suke shigo da shi gari. Ƙofofi da ake sliding windows, ba muna yi ba, muna gini, duk ba mu bane, ba mu bane. An mana nisa, an fi ƙarfinmu. Kayan larurori na rayuwa da ka sani ba mu bane. Manya-manyan gadaje na alfarma da kujerun zama na alfarma duk ba mu bane. Wani wurin zaka gan shi a tsakiyar cikin Hausawa, amma in ka duba oga kwata-kwatan ba mu bane. Akwai wata ƙasa da naje ta musulmi ne, suna ƙera kujeru da waye da sauransu masu kyau na alfarma, amma ka san suwa suke zuwa? Ba musulmi bane suke zuwa suke odan kayan suke shigo da shi. To ina so ku lissafa mun abin da muka fi kowa a nan. Number one, gurasa ko? Ba haka bane? Duk wata gurasa an ka ganta a Kano, insha Allah daga unguwar musulmi take. Ko ba haka bane ba? Gyaɗa mai gishiri, duk wata gyaɗa mai gishiri mu muke yin ta. Da in ka ga awara mu ne. Da in ka ga kaza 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 mu ne. Abubuwan da muke da majority a kansa, muke da ƙarfi, mu ne muke da yawa a cikinsu ko muke da fawa a kai, ba su da yawa. Kuma an faɗe su za ku yi ta dariya ne. To shi yasa in wani ya ga dama zai iya cewa hatta kasuwar Kano ɗin da ake juya ta, kasuwar Allah ba mu bane. Kuma wallahi akwai wasu abubuwan da ba sai na faɗe su ba, suna nan wallahi barkate, kuma 'yan kasuwan sun fi ni ilimi akan wannan, amma ina gaya muku ne wannan kaɗan. Ku duba yadda ake hawa mota a garin nan, ku duba yadda ake aiki da kwamfuta a garin nan, ku duba yadda ake shan magani a garin nan. Yanzu Inyamuri yana da kamfanin buga kafino da Panadol da capsule a ɗakin, a kusa da ɗakin matarsa. Su buga mana, su packaging, su komai, su kawo mana kasuwa, kuma dole mu saya. Yanzu ga hanyoyin business na samun kuɗi na zamani muna da shi, amma fikira, tunanin yin kasuwar ma babu. Barin baku misali, ni ba ɗan kasuwa ba ne, amma yanzu kalli nama. Daga nan ake ɗaukan nama a kai Lagos, a kai Ibadan, a kai kaza, a kai kaza. Muna da lafiyayyun dabbobi masu kyau, masu lafiya. Me yasa masu kuɗinmu ba za su yi su modernizing ɗin harkar naman akan a ɗauki naman daga nan a kai shi Lagos? Me yasa ba za su yi kamfanin suna yanka shanu, suna gyarawa, suna cire ƙashi, suna daddatsa, suna packaging, suna sa shi a leda, suna sealing, suna sa shi a kwali, suna sa shi a freezer, su buga masa ainihin wato tambarinsu? Daga nan wallahi ba inda ba za a kai naman ba duk duniya. Ɗan Lagos ɗin sai dai ya turo a jirgi a ɗaukan masa nama a kai. Yanzu ku ba kwa yi, amma yanzu bincike ya nuna mana su yanzu za su fara yi. Dan fasa muku kwantin da ku kuna da shanun, za su ɗebi shanun, za su yi kamfanin nama ɗin a can. Sun ma fara sayan irin dabbobi kamar irin awaki, saboda akuya tana haihuwa da yawa a shekara, da tumaki da raguna. Sun samu daji suna gyarawa, suna ƙirƙiran musu abincin da za su ci, kuma suna tanadar da kamfani, kuma za su karɓa bashi a hannun gwamnatin tarayya ta ba su, za su yi kamfanin wanda za su zo suna packaging nama, kuma daga kudin za a ɗauko mana naman mu je shagon wancan mall ɗin, shagon wancan mall ɗin mu je mu saya. Ko awaki guda 1000 ka tara ka ajiye, kai kamfani mai kyau ka gyara shi, ka ɗauki ma'aikata, ka modernizing, ka rage yawan cututtuka, ka rage air pollution, ka rage ƙazanta a cikin gari, ka abin nan. Duk inda aka ci gaba yanzu a duniya, a manya-manyan shaguna ake sayan nama. A tafka tafkan freezer za ka gansu a leda mai kyau an yi packaging. In nama ya samu kulawa sai shekara 2. Wuta ce kawai ake bukata, ku yi providing wutar a rinka sayarwa. Ko a bakin danja za a iya sayar da shi. Ga shanun, ga tumakin, ga dabbobin, ga waye, muna da su, amma fikira fa babu. To muna so mu gaya wa mutane cewa jihadi Da za a yi wa musuluncin nan akwai hanyoyi da yawa. Ka yi zuciya ka ce bari in buɗe kamfani na kafinta in sa yara musulmi su koyi sana'a. Ka yi zuciya ka ce bari in buɗe gidan walda, a yi rinka ƙofofi masu kyau, a rinka burglars masu kyau, a rinka wannan na security masu kyau, kaza kaza da sauransu. Yanzu a duba hatta fa harkar security ta gadi. Yawanci yanzu mutane ko a makarantu sai a ɗauki security men, ko a gurin ayyuka, ko a masallatai, ko a kamfanoni, ko a jami'a, ko a ina ne ana ɗaukan security. Kun san cewa yanzu majoratin waɗanda suke da security guard ɗin nan, majoratin su a Kano ba musulmi ba ne? Inyamuri ne zai taho ko wani arne ne zai taho daga kudu ya zo ya ɗauki yaransa ko ya taho da su daga can ya sama musu aiki. Duk watan duniya ba za a ba su kuɗi ƙasa da 25,000 ba. Kana ji kana gani za ka ɗauko shi rinka tura ma ƙofa yana rufewa. Ya san me ka shiga da shi, ya san me ka fita da shi, ya san sirrin makarantarka, ya san sirrin gidanka, ya san sirrin masallacinka, ya san sirrin kamfaninka, ya san sirrin kaza ɗinka. Kurin fa kamfani, mutum ya buɗe kamfani ya ɗebi yara matasa ya yi training ɗinsu, ya ake kulawa da mai barna, ya ake gadin kaza, ake gadin kaza. Muna zaune muna kukan ba mu da sana'a, ba mu da aikin da za mu yi, amma fikira ɗin yin abin ma babu. Muna zaune a Kano, sunan mu 'yan Kano ne, amma zuwa ake ana ta cinye mu da yaƙi. In na yi ta muku wannan lissafin sai mu kai har bayan isha'i wallahi. Muna da damuwa a cikin zukatanmu dangane da ci bayan al'ummarmu. Kuma idan akwai wanda ya taimaka akan samuwar wannan, to daga ciki manyanmu da masu kuɗinmu da masu mulkinmu da 'yan siyasarmu. Yaranmu ga sunan a zube, ba guidance, ga hanyoyin samun kuɗi, ga hanyoyin kaza, ga hanyoyin kaza, amma ina Kano arzikin da ake zuwa ana ɗiba a Kano ana tafiya malam ba magana. Ga abubuwa nan muna da su da yawa. Yanzu ko Na'ibawa 'yan lemo ɗin nan kaje kaga yadda ake sauke lemo, duk Afirka ba inda ake mu'amalar lemo ake sauke ta, ko kudin da suke yin lemon wala bai kai Na'ibawa ba tara lemo. Yanzu ba za a iya yin wani mai kuɗi ya yi wani kamfani na yin juice ba na lemo, fiwa lemo na gaskiya, ya rinka sayan lemon nan a lokacin kaka'arsa, yana ɓare shi, yana gyara shi, ana zuba shi a robobi a kwangwanaye, fiwa lemo mai kyau ana kawo mana shi a kasuwanni muna sayarwa. Har yanzu sai dai a ta yawo da lemo a bana ana sai lemo ana yankawa. Ba za a iya yi ba. Nawa ne zai ci? Miliyan nawa zai ci? Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wala haula wala quwwata illa billah. Na taɓa wannan bayanin sai wani ya ce bai da kuɗin ne shi yasa, da ya san yadda kuɗi suke da bai zai abin nan ba. Mu kuma Allah bai ba mu kuɗi ba, amma Allah ya ba mu tunani. Eh, gwanda mu gaya muku, in mun yi wannan wallahi ba wani ɗan kuɗin da zai mana zanga-zanga wai ya je kashe mana wani a can. Kurin yaran mu gashi nan an basu ga harkokin samun kuɗi bila adadin. Wallahi sai na irga ma abu 50 100 na harkar business za a samu kuɗi a nan arewa ba sai an je kudu ba. Amma yaran mu suke tafiya su suke tona musu kabari fa. Yaran mu Hausawa da kake ji ana kashewa su suke tonan kabari. Mutum ya tafi kudu, ya bar Kano ya tafi kudu yana neman kuɗi, yana shusha yana wai kacar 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 kacar, yana shiga a cikin arna yana wanke musu takalmi. Su suke ɗebe musu bola, su suke bin bola su suna tsince robobi suna kaiwa kamfanin roba, su suke yanke musu farce, su suke musu wanki da guga, su suke gasa musu nama, su suke musu kaza, su suke musu gadi. Wasu ma su ake turawa a kai su daji su je su yi ta musu aikin wahala. Shi ne fa majoratin aikin da wasu daga cikin samari 'yan arewa, ban ce masu ƙarfin ba, suke yi a can. Rana ɗaya da tsautsayi ya tashi sun zo sun kasa rikicinsu da ƙabilancinsu, duk su kakkace su murus, saboda ba su da gata, ko labarinsu ba za a ji ba. Wasu kuma za su daɗa hawa tirela kuma su tafi. Wani kuɗi ne ba za ka neme shi a Kano ba? Wani kuɗi ne ba za ka neme shi a Kano ba? Yanzu ba Kano fa, ɗan Kano sai ya tashi da Kano ya tafi ya je ya shiga cikin arnan Taraba, ya shiga suna sa shi noman doya suna biyan su kuɗi, suna sa shi noman shinkafa. Duk dajin da muke da shi na Kura da Ɗanbata da ina ne da kogunan da ake da shi da waye da sauransu, noman doya, ya toni ƙasa, ya yankan shinkafa, ya yi bugun shinkafa.
Su ɗora musu doyar daga can su turo ta arewa. Shine fa sana'o'in, sai kaɗan daga cikin sana'o'i masu inganci da ake. Ba cewa muka yi kar aje ba, amma muna magana ne mu ma mu zama kishi, masu kishi, mu raya namu ya jama'a, mu raya al'ummar mu, mu raya al'ummar mu. Allah ya sa ku ji, musamman matasa. Allah Ubangiji ya sa mu gyara. Ibn Qayyim yake cewa Allah ya jarrabe mu da waɗannan abubuwa, kuma ya sa shaiɗan zai iya nasara akan mu in mun bar Allah. Da muka bar Allah sai ka ga basirar ta duniya ma ya toshe mana ita. Ban sani ko kuna ganewa. Sai a saka tunanin ma wanda ba musulmi ba ya fi ka tunani. Ci baya. Ƙarfen mota za ka je nema, wallahi sai ka gama zagaye kasuwan nan. In ya muri zai ce ma in za ka siya ka siya, ba za ka siya ki tafi ka bani guri. Wallahi ya san duk garin nan ba inda ka isa ka je ka samu, zai iya rantse ma ce duk garin nan ba wanda isa. Malam, ka je ka kasuwan nan ta ƙofar ruwa, ka je ka ga inyamuri yana da wato guri na injinan mota tirela iya ganin ka. Sai ka ce wai daga sama ake jeho su ne? Yana da injin Toyota iya ganin ka. Idan ka je musulmi, in kana neman inda ka samu musulmi, sai ka shi kuma shi yake waldan danja, shi kuma shine mai ribiti, shi kuma shine mai kawo maka stika. Masu kuɗin kuma inyamurai ne. Sai inyamuri ya daka maka tsawa a garin nan, ya ce will buy you, buy you, don't buy, don't sleep my place. Yes. In ya gaya ma magana ɗaya kai ta oga oga, duk Allah a rage, ko kula ka bai zai ba, saboda su suke da business ɗin, ba competition. Kayan sai rikici da ɗan uwanka akan provision store. Duk wanda ya shiga cikin unguwarsu ya dan buɗe dan provision store, yana sai da magi, yana sai da dan fulawa, yana sai da omo, makoci ya gani shi ma sai ya tashi yaransa daga inda suke kwana a shago, sai ya ce shago zan buɗe. A nan muka fi ƙarfi, sai ya daɗa buɗe, ai an ga wani ana masa layi akan provision store ɗinsa, shikenan wannan ma sai ya buɗe. Abin da muka iya kenan. A wani ya buɗe ɗan kiosk ɗinsa yana sai da recharge card, dubi recharge card duka duka nawa ake samu. Ya buɗe recharge card, yana sai da recharge card, yana yin cajin waya, kawai shi ma sai wani a gefen shi ma sai zo ya kafa nasa, shi ma yana yi. Abin da muka iya kenan, imitation da repetition akan abin da biduni fa'ida. Ibn Qayyim yake cewa annahu wa annahu in sallatahu alaihim falitarkihim ba'da ma umiru bihi. Amma Allah bai sa suka ɗauke wato ɗauke tsammani ba akan sha'anin shedan. Dan shedan yayi nasara akan ka, an ce kada ka ɗauke tsammanin rahamar Allah. La tai asu min rahillah wa lam yu'ayyisuhum bal amarahum an yuda wato yudawu jirahahum. Allah ya umarce su su magance ciwukansu, wa yaudu su dawo zuwa ga fito na fito da fafatawa wato da abokanan gabansu da shaidan da waninsa, da yin haƙuri bi sabrihim. Kuma Allah ya ba mu'minai labari wa annahu ma'al muttaqina minhum, masu tsoron Allah da takawa Allah yana tare da su. Wa ma'al muhsinina, masu kyautatawa Allah yana tare da su. Wa ma'as sabirina, masu yin haƙuri ya jama'a Allah yana tare da su. Wa ma'al mu'minina, masu imani Allah yana tare da su. Kenan so ake ku zama masu takawa, masu kyautatawa, masu haƙuri ko masu imani. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da kariya ta musamman ga bayinsa mu'minai, wa annahu wato yudafi'u an ibadihi almu'minina ma la yudafi'una an anfusihim. Irin abin da ba su isa su kare wa kawukansu ba, Allah madaukin sarki yana ainihin wato ba su kariya. Bal bi difa'ihi anhum in intasaru, ai kariyar da Allah yake ba wa bayinsa da shine suka samu nasara. Da ba don haka ba, wallahi da abokanan gaba sun ci nasara nesa ba kusa ba akan musulunci da musulmai. Wannan kariya din, wa hadhihi almudafa'a, Allah yana ba da ita ne bi hasabi imanihim, a bisa gwargwadon imanin su mu'minai. Idan imanin su yayi ƙarfi, to kariyar sai ta yi ƙarfi. Fa in qawiya imanuhum qawiyat.
Duk wanda ya samu alkhairi a rayuwarsa to ya gode wa Allah. Faman wajada khairan falyahmadillah. Jama'a, duk wanda ya samu alkhairi ya ce alhamdulillah. Wa man wajada ghayra dhalik, wanda ya samu kishiyar haka, to fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa fa sai kansa. Duk wanda ya ga akasi a rayuwar nan, to kada ka zargi Allah, ka fara binciken tsakaninka da Allah. Wani ya bugo waya na, malam, ni na rasa abin da yake mun daɗi, ina cikin bala'i, ina cikin masifa, ni duk abin da na taba baya mun daɗi, ina ta asara, na taba kaza ya lalace, na kasa samun kaza, an wuce ni, an mun kaza, ni ba na jin daɗin ibada, ni ba na kaza da sauransu. Na ce to me za a maka? Ƙarshe kawai so yake yi ya ce daga ƙarshe kawai abin da bai iya faɗa ba ya ce Allah baya son sa, shi ne abin da ya saura bai faɗa ba. Na ce to ka nutsu, ka koma ka duba tsakaninka da Allah, abin da Allah ya ɗora maka na nauyi kana yi. Ka duba tsakaninka da iyayenka, ka duba tsakaninka da abokananka, tsakaninka da maƙotanka, tsakaninka da kaza ɗinka. Nauye-nauye da Ubangijinka ya ɗora maka wanda kake kai da Allah da kuma da wasu mutane, duk kana yin su. To Allah yakan iya ɗaukan zunubi ɗaya ƙarami da kake ya jarrabe ka a kai, ya ɗanɗana maka rashin jin daɗin rayuwa don ka ji ɗanɗanon saɓa wa Allah. Na'am, yakan iya ba wa kafiri da baya waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba shi duniya, shi ma jarrabarsa ya yi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. So kai a matsayinka na musulmi, da zarar abu ya same ka, to kar ka ruɗe, kama Allah, maza maza ka koma gurin Allah ka riƙe shi. Ɗazu ɗin nan wani ya kira ni a waya, ko sallamar kirki ma babu. Akramakallahu, na ce na'am, ba na jin daɗi, na rasa abin da yake mun daɗi a rayuwata, duk wani abu na tashin hankali ina cikinsa. Na ce subhanallah, na rasa me yake mun daɗi, in na zauna ba daɗi, in na tsaya ba daɗi, in na yayi ta lissafa mun masakil matsaloli, kurin sai ya shiru. Na ce to abin da za ka yi, ka maza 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 ka je ka kaɗe wa ƙur'anin ka ƙura, ka ɗora wa kanka alƙawarin yin sauka ba adadi, ka yi ta karanta alƙur'ani, kuma duk abin da Allah ya hore ma ka samu ka rinƙa sadaka, ka samu yara ƙanana rinƙa raba musu sadaka. Kuma duk Litinin in ta zo ka kama azumi, duk Alhamis in ta zo in dai da lafiya ka kama azumi. Kai inda hali ina baka shawarar ka kama azumin siyamu Dawuda, ka yi yau gobe ka sha, ka yi yau gobe ka sha. Ga karatun Qur'ani, ga ainihin azumi, ga sadaka kana yi, ga sallar jam'i ka kula. Na baka wata ɗaya ka sake bugo mun, ko za ka yi min irin wannan bayanin da ka sake min yau? Wallahi wannan bayanin da na masa kawai sai ce ka Allahu akbar, alhamdulillah, insha Allah yau zan fara. Kaga daga nan an zubar masa da damuwarsa watakila 40% a cikin 100. Kuma ina tabbatar maka wallahi in zai wata ɗaya yana wannan abin, insha Allah labarin da zai zo ya faɗa ba irin wanda ya faɗa ba ne yau. Mu musulmi Allah ya bamu abubuwa da yawa, imani ake so da yarda da Allah. Ka riƙe Qur'anin ka rinka karanta shi ka gani, wallahi kaga alherin da zai same ka. Ba damuwa bace, ba wai bacin rai ba ne, ba kunci ba ne, ba kaza ba ne, kama shi. To amma kana da aduwinka, kana da makiyinka da baya so ka yi, ba zai bar karanta Qur'anin ba. Ka fi son a ce wasu su karanta maka a biya su kuɗi, amma kai ba za ka yi ba. Amma ka ɗauki Qur'an nan karanta, wallahi ina gaya muku, duk mutumin da Allah ya masa arziki ya mai da Qur'ani ya zama wuridinsa, ana masa albishir ya dace da rayuwarsa. Qur'ani ai ba ka yi shi malam, ba ka da shi malam. Arne fa yakan iya kira mahaddata Qur'ani ya ce su karanta mai Qur'ani shi mai addu'a. Arne, ba musulmi ba, arne yana neman wani abu ya ce a kawo a zo a ta karanta masa Qur'anin nan, a ta karanta masa. Ya yadda cewa wannan littafi ne da in an karanta shi ana samun biyan buƙata. Yau dan me yana gidana yana tare da zan zo in shiga damuwa ban riƙe ba, ban riƙe shi ba, akan me? Wallahi zan yi ta yi iya ƙarfi na, in ma mutuwa ce gwanda ta rungume ni ina rungume da Qur'anin. Kuma alƙawari ne wannan fa, ba wai fa shakka ake, ba wai a gwada ba ne, wato garanti ne wannan, wato garanti ne, tabbas ne kawai.
Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Yace wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. To Allah yana ba ku kariya a bisa gwargwadon imaninku. Shi yasa ne muku wannan bayani. Allah yakan maka taimako, ya maka mudafa'a, ya raba ka da bala'i, ya raba ka da musiba. A matsayinka na musulmi akwai ibtila'i, akwai jarrabawa, amma kana samun kariyarsa bisa gwargwado da ƙarfin imaninka. Shine bi hasabi imanihim. Yace wa amarhum an yujahidu fihi haqqa jihadihi. Ya umarci bayi su yi jihadi saboda Allah, haƙiƙanin jihadi. Kuma na muku bayanin wani jihadin ake nufi. Kamar yadda Allah ya umarce su an yattaquhu haqqa tuqatihi, ku ji tsoron sa haƙiƙanin jin tsoro, fattaqullaha mastata'tum, iya daidai gwargwado a kwatanta duk abin da ake iya samun tsoron Allah a cikinsa a dage da yinsa. Yawaita yin sallah, yawaita yin azumi, yawaita karatun Qur'ani, yawaita rage sabo, yawaita yin sadaka, yawaita kaɗaita kana tunanin lahirarka. Wannan abubuwa ne da suke ƙara wa mutum tsoron Allah, da yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati fil khalwa. Daga kai sai kai sai Ubangijinka ka rinka yi wa Annabi salati, yana haɓaka imani da taƙawar bawa. Shi yasa malam yake cewa wa kama anna haqqa tuqatihi an yuta'a fala yusa. Kaji a ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa ɗin nan, to a yi masa da'a, kada a saba masa. Kai iya ƙoƙarinka, insha Allah ba za ka saba wa Allah ba, sai abin da ya fi ƙarfinka bayan da za ka yi. Na'am, za mu iya yin kuskure, za mu iya saba wa Allah, amma abin da ba a so ganganci. Wa yuzkar fala yunsa, a rinka tuna Allah, kar a manta Allah. Zikiri, wadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya kwanda ku imani ku ambaci Allah ambato mai tarin yawa. Shi zikiri baya yawa malam, da yawa ake so ai, ba a so ai kaɗan, da yawa ake yi. Ka ta tasbihi, ka ta salati, kai ta subhanallah, ka ta walhamdulillah, kai ta la ilaha illallah, ka ta ambatan Allah, kai ta karanta alqur'ani. Shine ya ayyuhallazina amanu dhkurullah dhikran kathira. Wa an yuzkara wa yuzkara fala yunsa, wa yushkar fala yukfar. A rinka yi wa Allah godiya, a daina butulce masa. Kullum kana alhamdulillah, ko da akwai aljihu alhamdulillah, in ma babu aljihu alhamdulillah, Allah zai kawo. Malam, ai Allah ya mana arziki, Allah ya mana taimako. Wallahi yanzu idan za ku tuna irin rayuwar da manzon Allah ya a gidansa, za ku ɗauka cewa Allah ya mana gata sama da gatan da ya wa sahabbai akan al'amarin duniya. Yanzu muna saka rigunan da ba sa sawa, muna zama a wurin da ba su zauna a wurin ba, su ne fa 'yan gatan Allah. Muna cin abincin da ba su ci irinsa ba. Inda za a ɗauko maka hoto da malaman tarihi suka yi, hoto na zanen gidan annabi, zanen gidan annabi, sai ka zubar da hawaye wallahi. Idan ka ga ɗakunan ba su wuce ban ɗakinka ba, ɗaki ne na kwanan annabi. Idan ka ga hoton masallacin Annabi a tarihi yadda aka faɗe shi, aka zazzana shi haka don takrib na al'afham, fahimtar mutane, wallahi sai ka zubar da hawaye. Rumfa ce ta dabino, tubali ne na duwatsu da itatuwan dabino. Idan an yi ruwan sama, ruwa ya jika masallacin, su yi sujada sharkaf a cikin tabo. Abincin da suke ci menene? A ce maka annabin Allah a gidansa a share wata ɗaya wata biyu ba a ɗora tukunya ba. Tukunya, mata su ɗora tukunya kurin akan wuta fa, ba yi ba. Ka kwatanta da rayuwar da kake ciki malam. Ka duba tafiya tsakanin Makka da Madina, nisanta a mota mai sauri mai tafiya sai ta yi awa 5. Daji ne iya ganinka da duwatsu. Amma ka duba mutanen da ƙafa suka taho, ko su hau dabbobi. To dabbobin kansu nasu ai sun yi ƙoƙari. Mu yanzu jakin wannan zamanin ko Wudil ka je da shi ai ba lalle ya dawo ba. Allah ba lalle ya dawo ba, saboda shi ma ɗan zamani ne. Raƙuman mu yanzu na me suke yi in banda a ciyar da su a kawo su abbatu a yanka a cinye. Waɗancan su ne masu ɗiban kaya masu wahala, raƙuma masu ɗiban ruwa, ruwa na rijiya sai sun yi tafiya mai nisan bala'i su je su ɗebo ruwan da za su sha. Suna kokawa akan ruwan alwala.
Mu fa alhamdulillah muna cikin ni'ima, wallahi Allah mun gode maka. Ko mun matsi ko mun talauci, wallahi mun gode wa Allah. In mun kwatanta ni'imar da Allah ya wa Ubangiji, wato yayi wa sahabbai, yayi mana a dai duniyance, ba wai harkar lahira ba, ai mun samu da yawa, ai mun samu da yawa. To ku gode masa, hakikanin gode masa, kar ku kafirce ku butulce. Yace fa haqqu jihadihi an yujahida al-abda nafsahu. To kaji, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ba Qur'ani ne faɗa ba? Ba wai ana nufin ka ɗauki bindiga kai ta harbe wanda ba musulmi ba, kai ta kashe shi. A fara yaƙar zuciyarka, in kai wannan ƙarfin to sai ka tinkari abokin gaba. Bayanin da ake so a nuna mana, sai fa ka shirya zuciyarka, alaƙarka ta yi kyau tsakaninka da Allah kafin ka ce za ka tinkari wani. Ba yanda za ka je ka ce wani ƙazami ne, tsuliyarka kai kuma da kashi a jiki. Ibn al-Qayyim ya ce haƙƙa jihadi din an yujahida shaytanahu, ka yaƙi, afwan, an yujahida al-abda nafsahu, mutum ya yaƙi zuciyarsa, ransa, liyaslama qalbuhu wa lisanuhu, qalbuhu wa lisanuhu wa jawarihuhu lillahi wa billah. Zuciyarka da harshenka da gabanka gaba ɗaya su kuɓuta, sai Allah kaɗai suke bi, suna rayuwa dan Allah kuma suna aiki dan Allah. La li nafsihi wa bi nafsihi, ba wai suna rayuwa dan kai ne kuma don su taimaka wa ranka ba kai. A'a, zuciyarka da gabanka da komai na Allah ne, komai kayan Allah suke. Kenan kawai Ubangiji ne yake remote controlling naka, sai yanda ya ga dama za ka yi kawai, ba wai yanda kake so za ka yi ba. Wa yujahidu shaytanahu bi takdhibi wa'dihi wa ma'asiyati amrihi, kuma ka yaƙi shaiɗan ɗinka. Kaji Ibn Qayyim ya ce shaiɗan ɗinka, ashe kana da shaiɗani a liƙe da kai, in baka yi da gaske ba sai ya afka ka rami wuta. Ka yaƙe shi, wato ka saba masa da alƙawarinsa, ka saba masa da umarninsa, wa ma'asiyati amrihi. Saboda shi mai sa wa mutum dogon buri ne da rudi, kuma yana umarni da alfasha. Shine ya ce wa innahu ya'idu ko ya'uddu al-amani ko ya'idu al-amani wa yumanni al-ghurur wa ya'muru bil fahsha wa yanha 'anil huda. Shedan ɗinka yana hani akan shiriya, kuma yana hana akhlaqul imani kulliha, duk ɗabi'u na imani gaba ɗaya shedan ɗinka hanawa yake yi. Malam ya ce fa yansha lahu min hadaini aljihadaini quwwata wa'di a quwwatan wa idda. Idan kai wannan jihadin guda biyu, to zaka samu ƙarfi da tanadi wanda zaka yaƙi abokanan gaban nan, waɗannan kafiran, da wannan tanadi na zuciya da shi ake yaƙar su. Duk bayanin da nake gaya muku, wallahi ba ni nake faɗa ba, Ibn al-Qayyim yake faɗa. Gashi a gaban mu muna gani. Yace yujahidu biha a'da'ullah bi qalbihi wa lisanihi. Abokanan gaban nan da kake ganin ana yaƙar su ne da zukata da harshe. Akwai abin da da baki zaka yaƙe su, wa yadihi, akwai abin da sai an sa hannu, wa malihi, akwai abin da sai an saka dukiya. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Yanzu yanda za ku gane mun ci baya da yawa, ya ku yan uwana, ku duba girman jihar Kano, ku duba tarihin jihar Kano a musulunci, a Afirka, a ƙasa, a duniya gaba ɗaya. Amma har yanzu a cikin jihar Kano akwai wuraren da maguzawa ne cikakku 100% a local government ɗin Kano. Ƙauyukan da 100% su suke da domination wuraren. Ko kun san a yanzu a jihar Kano akwai inda wallahi musulmi bai isa ya je wa'azi ba? Kana kishin musulunci, wallahi akwai garin maguzawa ne an mai da su kirista. Ko kun san da wannan? Ga ƙauyuka nan malam, idan ka shiga sai ka ɗauka ba a Kano kake ba, sun fi ka iya Hausan Kano don su ne tushen Kano. In ba maguje ya fara baka labarin tarihin Kano, sai ga iyayensu da kakanninsu suka sari Kanan, amma yana can a ƙauyen nan su ne manya-manyan maguza sun zama arna. Ba za ka iya shiga ba. Je ka local government ɗin Tudun Wada, ai an san Tudun Wada. To ku tambayi 'yan Tudun Wada su gaya muku maguzawa da Da kiristoci da maguzan da suka zama kiristoci, ba ni son ce kiristoci don me da su aka kiristoci. Local government masu tarin yawa, su ɓangaren wani bebeji a nan gurin, su Sumaila, su Kibiya, su Takai, Takai dubu Takai nan. Wallahi malam a cike suke cikin ƙauyukan nan nasu, su Bagwai nan nan Bagwai kusa, su Gwarzo nan. Duk wani local government ɗinmu ne na Kano. Kano, Kano, Kano. Wallahi idan ka shiga ka ga maguzawa abin zai baka mamaki. To ina manya-manyan ƙungiyoyin addini na Kano? Ina manya-manyan malamai masu almajirai na Kano? Wacce gudunmawa muka bayar na zuwa mu 'yanto waɗannan mutane mu dawo da su 'yan uwan musulmi? Duk mun tare a nan? A nan za mu tare mu ta gina manya-manyan masallatai, muna fakin motocin miliyoyi, mun zo sallar juma'a, ga wasu suna buƙata a karantar da su kalmar la ilaha illallah. To tunda ba mu yi ba, to yana daga cikin yakar da abokanan gaba suka mana, su sai suka shigo. Su zo da farko su mai da su su zama kiristoci. Tirela tirela da motoci, buses buses za ka gani suna shiga ƙauyukan nan. Magani ne kawai, magani su je su ta ba su magani da injinan niƙa tahuna ɗin nan, tuf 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 ɗin nan. Suna zuwa sai su mai da su kirista, su kafa musu injin niƙa, su sa masa injin niƙan sunansa Yesu Almasihu. Rijiyoyi barkate, bohol bohol, tuƙa tuƙa, inda ba su da wuta su kafa musu sola, a sa masu Yesu Almasihu. Akwai ɗan uwan da ya gaya mai ce wallahi ya je zai sha ruwa a rijiyar, aka ce sai ya ce da sunan Yesu Almasihu zai sha. Suka bangaje shi da ya ƙi ya faɗa. Makarantu na firamare firamare da suke gina musu, da gwamnati bata iya shiga gurin ta gina musu ba, duk sun gina musu. Sai a sa sunan firamare, a sa masa sunan coci. Duk a Kano, ba wai a wani guri ba. Kuma su tanadar musu taki idan damana ta yi, su ta raba musu. Kai ka isa ka je ka ce wai kana musu wa'azi, ka ce wai ku bi Annabi Muhammadu? Akwai wani ƙauye da muka je, na'am, za mu shiga. Babban bamagujin garin cewa ya yi, ya zo ya ce kai kun makara. Muka ce ya aka yi? Ya ce kun makara, an riga ku, mu nan duk ba ku da rabo, duk an gama da ku. Mu muna da addinin mu, mu za ku gaya wa sallah? Wani tsoho a cikinsu ya kalle ni yake cewa kai ka, ya ce malam ka ganka, ya ce tun lokacin Sardauna na san fa sallah. Yawwa, na san sallah. Sardauna su ne suka yi wa'azi na gaske, ba ku malaman birni masu jin daɗi ba. Wannan wallahi ba ma guje ne gaya mu wannan magana. Na ce to ga na birnin sun ɗan lallabo, sun gane kuskuren sun shigo. Arne malam kana masa wa'azi yana shan burkutu a jihar Kano, wallahi tallahi. Ina faɗin wannan saboda ku sani muna da babban aiki a gabanmu. Mu da muke da wannan, yaushe muke maganar ka ɗauki jihadi? Ga babban jihadi a gabanmu nan. Mu samu waɗannan na kusa da mu wanda suke jihar mu ɗaya, yaren mu ɗaya, ya fi ka iya Hausar kanan. Wani ƙoƙari kai na shigo da shi musulunci, balanta ka ɗauki kayan bindiga ko kayan makami ka tunkari wani, ka tafi can wani guri. Ai akwai gyara. Kuma bari rufe muku da wani abun tasku na bakin ciki. Ga ɗiban yara da suke, duk yaran maguza nan sun shiga sun ɗaɗɗebe su, an tura wasu wallahi karatu. Za a kai yaro a kai shi Kaduna ya je fara karatu makarantar mission, nursery, primary, secondary, in ya gama a tura shi Isra'ila. Idan bai samu fita ƙasar waje ba, suna da manyan manyan university a Jos, zai je karatu a Jos. Sannan kuma su turo su federal universities ɗin ku su sponsoring ɗinsu. Akwai ƙauyen da muka je, wallahi ana gaya mana, wani ɗan ƙauyen yake ce mana, ya ce kaga a nan da kuna zuwa kuna mana waje kuna cewa kiristoci sun zo a nan sun ɗauki yaranmu 'yan mata sun fi 40, yau sama da shekara 5 suna can suna school of nursing a gari kaza.
Wanda idan sun gama fa 'yan Kano ne su, dole a dawo da su cikin Kano da indijin Kano su yi aiki, su yi ta soka wa matanku allura. Akwai samari wanda aka tura su Bible school a Kaduna, a'a wacece school a Jos, wacece kaza da sauransu. Su aiki suke yi wa nasu, su me da su Kirista, kuma su ɗebi 'ya'yansu su je su buɗe su kai su makarantu su karantar da su. Duk yaron da ka riƙe shi shekara 5, 6, 7, 8 a hannunka, ya shekara 10 har kai shi jami'a ya zama wani, kawai da ya zo aiki zai musu cewa za a yi ku yi kaza ku yi kaza. Kuna nan kuna gani wata ran sai ya fito wani, sai ya fito neman gwamnan Kano a cikin 'ya'yan maguzawan nan. Kuna zaune. So gwanda mu shirya mu je mu kai musu taimako, mu je mu musu da'awa, mu isan musu da karɓar Allah bil hikmati wal mau'izati al hasana. Masu kuɗin mu su ba da kuɗi a je a yi wa Allah aiki, a tona musu rijiyoyi, a yi musu hanyoyi, a gina musu masallatai, a ɗauki samari matasa masana Allah, 'yan boko wayayyu masu addini su je su karantar da su addini. Mu ɗeɗɗebo wanda za mu iya ɗebowa mu zuba su a makarantun islamiyyunmu, mu sama musu gidajen zama ko mu haɗa su da 'ya'yanmu su yi karatu. Wannan shine jihadi ya jama'a, shine jihadi. Za mu zo muna da total domination, mun mallake su, amma muna zaune a nan muna ta ihu muna cewa kaza. Wallahi tallahi ina gaya muku da saura, ina jiye mana tsoron bacin rai da damuwa. Wani abun zai zo wallahi malam an maka nisa. Kuma ku yi haƙuri mu rinka bawa kanmu labarin haƙiƙanin situation ɗin da muke ciki. Yanzu ban ce ka tsallaka jihar Taraba ka je da'awa ba, ban ce ka tafi Filato ka je da'awa ba, ban ce ka je jihar Gombe ka je da'awa ba, ban ce ka je jihar kaza ka je da'awa ba, ban ce ka tsallaka cikin Jigawa inda suke da su su ma ka je ka yi da'awa ba, jihar kaza kaza sauransu. Wannan a cikin arewa ne, a cikin Kano, kuma suna da plan a rubuce a tsare, lokaci kurin suke jira. Musulmi ku tashi daga bacci. To idan kun yi wa Allah aiki kuka kula da wannan janibin, to shine kuna yin jihadi na gaske. Komi lokaci yana canjawa, mu rinka updating abubuwanmu. Akwai abin da in ya gagare ka ba yanda za ka iya yi, ka fahimta? Akwai abin da ba za ka iya yi ba, ba zai yi ba a yanzu saboda dalilai masu yawa. To sai ka kama wanda zai iya yiwa, kuma za ka samu satisfaction, za ka samu biyan buƙata, kuma Allah zai baka ladan wancan ɗin da baka yi ba. Allah sa kun gane karatun. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuma harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.